Barkanmu da dawowa kashi na biyu a tutorial ɗinmu na buɗe Bybit account. To bayan ga wancan tutorial na baya mun buɗe Bybit account, mun yi KYC. Wanga za mu ga yadda za mu yi mu yi securing ɗin account ɗinmu. Idan mun buɗe account ɗin, za ku ga zai nuna interface ɗin wallet ɗin ke ga ta Android, ta iOS yana iya ɗan bambanta. Wanga account ban riga na yi verifying ɗin shi ba saboda tutorial ɗin da zan yi, so shi yasa kuke ganin verify now, amma ga waɗanda sun ƙare KYC za ku ga ba ku ganin verify now ɗin nan. Idan kuka duba ta hannun hagu sama gaba ɗaya, za ku ga ɗan icon na profile, na kaman profile wajen setting ɗin profile picture. Cikin wajen ne za mu je mu yi setting ɗin security options ɗinmu na ƙara securing ɗin wallet address ɗinmu. Idan kuka buɗe shi, za ku ga sama ga user ID ɗinku nan, sannan saman shi ga email ɗin da kuka yi register account da shi nan. Ƙasa za ku ga ga security. Wajen security ɗin nan ne ke da options ɗin securing account ɗin user, inda za mu shiga mu yi adding ɗin phone number, mu yi adding ɗin kuma Google Authenticator. Idan muka buɗe shi, za ku ga ga wajen adding ɗin phone number, ga kuma wajen adding ɗin Google Authenticator nan ƙasan shi. Za mu fara adding ɗin number waya. Idan muka danna wajen adding number waya, zai buɗe wajen interface ɗin OTP. OTP ga za a tura muku shi ta email ɗin da kun kai register account. Sai ku shiga email ɗin ku buɗe, ku ɗauko OTP ɗin, ku zo ku sa cikin wajen. Bayan kun danna, zai buɗe muku wajen sa number waya. Idan kuka je sama, za ku zaɓi wajen ƙasa, sai ku zaɓi Najeriya ko kuma ƙasan da kuke. Kamar yanzu ga shi na sa Najeriya, ga call code ɗinmu nan, sai ku sa number wayan wajen. Bayan kun ƙara sa number waya, sai ku danna receive verification code. Za a turo muku OTP. Bayan an turo muku OTP ta lambar wayan, za ku sa shi ta nan. Waƴansu bi in kun yi copying OTP ɗin, yakan yi pasting automatically, za ku ga ya ɗan cike, amma waƴansu bi bai kan yi. Ko kamar yanzu ga shi an turo min SMS ɗin, in na yi copy, kun ga bai yi ba. Yanzu dole sai na yi typing ɗinsu guda guda. Ko bayan mun yi adding ɗin number waya, har yanzu security level ɗinmu na nuna low can sama. Don haka yanzu za mu yi adding ɗin Google Authenticator don ya ƙara securing ɗin account ɗin. Shi ma in muka danna, zai buɗe wajen OTP, za a tura OTP ɗin ta email address. Za mu yi copying code ɗin daga email ɗinmu mu kai shi cikin Bybit app ɗinmu. Daga kun shiga, za ku ga ya yi pasting ɗin shi automatically, sai ku danna confirm. Zai yi loading, za ku danna continue na enabling ɗin authenticator app ɗin. Ga codes ɗin da Google Authenticator app ke aiki su yi generating ɗin codes ɗin da kuke inputting in an tambaye ku Google Authentication code ɗinku. Kuna iya downloading ɗin standard Google Authenticator ko kuma ku yi downloading ɗin Authy. Idan Google Authenticator za ku yi aiki da shi, wanga interface ɗin Google Authenticator ne. Za ku ga wajen sa code manually ko kuma scanning. In ga same device ne za ku yi aiki da manual method ɗin, sai ku yi copying code ɗin can, ku zo nan ku danna manual, sai ku yi pasting code ɗin. Zai yi adding ɗin shi ga account automatically, zai generating muku code ɗin da za ku je ku sa can cikin Bybit kamar haka. Za ku yi pasting ɗin code ɗin, zai buɗe. Kun gan idan kuka duba yanzu ya yi adding ɗin Google Authenticator, ga shi nan ya yi highlighting ɗin shi, ya yi marking ɗin shi kamar ya kunna. Sama kuma za ku ga security level ɗinmu ya gurgusa daga low, yanzu ya zama medium.
Wannan shi ne a ce kamar standard security. Idan kuna son more security, kuna iya adding ɗin fund password ɗin ga. Wato password ne wanda zai yi preventing ɗin withdrawal sai kun sa shi, ko bayan Google authentication da kuma confirmation na email. Bai bari ku yi withdrawal sai kun sa wancan fund password ɗin. To kuna iya adding ɗin fund password ɗin ma added level of security. Sannan akwai option ɗin adding ɗin anti-phishing code na email, wanda duk email ɗin da za a turo daga Bybit zai zo da code ɗin nan, ka tabbata cewa okay, daga ainihin Bybit ya fito, ba daga wani website ya hito ba. Wanga shi ne method ɗin securing ɗin account ɗinku na Bybit bayan kun yi KYC kamin ku fara transaction da shi.